Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da reconnaissance, inda wannan zai kasance bidiyo na biyu wanda muke tattaunawa game da yadda zaka tattara bayanai game da target ɗinka. Okay, so a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da ɗora, ko za mu ɗora daga abin da ake kira da OSINT, inda OSINT yana nufin Open Source Intelligence. Okay, na'am, so OSINT framework ne wanda ya karkata akan tattaro bayanai daga wani source ko kuma daga cikin internet baki ɗaya. Okay, so abin da muke nufi a nan shine duk wani abu wanda ya shafi tattara bayani a cikin internet, wanda bayanan nan zai iya kasancewa free of charge ne, is available, kowa ya iya ganin shi. Misali, yanzu ka shiga Google kai searching ɗin Cyber Exploit Hausa, so zai baka duk wani bayani wanda da akwai wanda ya shafi Cyber Exploit Hausa. So wannan shi ake kira da OSINT. Kai wannan wanda kake tattara wannan bayanin, to kana yin abin da ake kira da OSINT, Open Source Intelligence. Okay, open source, idan an ce open source ana nufin is available for free, is available for anyone to see. Kowa zai iya ganin wannan intelligence ɗin, wannan bayanin ko kuma wannan jawabin ko kuma document. Okay, so wannan a taƙaice shi ake kira da OSINT. Okay, so OSINT abu ne wanda ake yi wajen tattara bayani daga kafafen sadarwa wanda kowa zai iya bincike a kai. Okay, kowa zai iya bincike a kai ko kuma ya amfani da shi kyauta ba tare da wani ɓatanci ko kuma cin mutunci ga wani ko wata ba. Okay, so misali yanzu zaka iya nemo bayani game da Ali Nuhu a cikin Google. So it's free, it's available for you to see, kowa zai iya gani kuma kowa zai iya googling ya ce yana son bayani game da Ali Nuhu ko kuma Kannywood ko kuma misali Musulunci ko kuma America ko kuma wata ƙasa wadda kake son ka samu bayani a kanta. So wannan shi ake kira da OSINT a taƙaice. Okay, so kafin mu kai ga ainihin yin OSINT a cikin wannan tutorial ɗin, yana da kyau mu fahimci wani abu wanda ya kamata mu fahimta wanda suka shafi. Na farko yana da kyau mu fahimci abin da ake kira da data, saboda ainihin OSINT ɗin ya shafi tattara data kenan, bi ma'ana tattara bayanai. Okay, so bayanan nan za su iya kasancewa kowane iri ne kamar yadda muka yi bayani. Sannan kuma yana da kyau mutum ya san abin da ake kira da information. Okay, so information. Ok, so baya ga haka, abu na uku da ya kamata ka sani shine yana da kyau ka san abin da ake kira da knowledge. Ok, knowledge ilimi kenan na. So menene data? Mun yi bidiyo sukutun guda game da data, inda muka ce data bayani ne wanda ba shi da ma'ana ko kuma bayani ne wanda yake gutsu-gutsu. Misali muka yi amfani da misali result ɗin ɗalibi, inda muka ce misali ɗalibi ne yake yin English, Maths, Chemistry, Biology. A English yana samun 10 a test kenan, sannan kuma a exam zai iya samun maybe 20. So amma haka shi ma zai iya samun wani mark na daban, haka zalika a exam. So tattaro bayanan nan su ake kira da data. Okay, za ku ga cewa an kace English 20, sannan kuma ga sunan ɗaliban, bai yi making sense ba. Amma daga zarar lokacin da aka yi jarabawa, aka yi compile result ɗin nan, a first CA ya ci kaza, a second CA ya ci kaza, a exam ya ci kaza, so hakan yana nufin cewa wannan is an information saboda is presentable, saboda kuma yana making sense. Okay, so wannan ne yasa za mu ci gaba da bayani game da information, inda muka ce information is a processed data. Data ne wanda aka sarrafa shi, bi ma'ana bayan an tattaro wancan bayanan, so sannan aka zo aka sarrafa shi zuwa wani abu wanda yake da ma'ana. Data ba shi da ma'ana, amma kuma information yana da ma'ana. So shi yasa muke cewa an information is said to be a processed data. Data ne wanda aka sarrafa shi daga baya. Okay, bayan an tattaro data din sai aka sarrafa shi. Now, so knowledge, yana da kyau ka san knowledge. Knowledge ilimi kenan wanda ya hada da tattara bayanai da kuma hujjoji, sannan kuma da ƙwarewa a wani fanni. Okay, wannan shi ake kira ilimi in a taƙaice kenan. Okay, wanda inda ce za mu shiga deep down into menene ilimi, ainihin ilimi, so za mu je mu kawo abubuwa da yawa. Okay, so wannan kenan. Wayannan abubuwan su ne wayanda ya kamata ka san su a cikin OSINT wajen tattara bayanai. Okay, so abu na gaba da za mu yi bayani da shi shine ake kira da ire-iren OSINT. Okay, ire-iren OSINT. Na ku ga cewa ina rubuta OSINT in capital letter, so yana nufin Open Source Intelligence. Duk da yake muna da abin da ake kira da Closed source, okay? So open source, from the word open, kun san cewa wannan abu ɗaya yake, kowa zai iya samun wannan bayanan. That's why we call it open source intelligence. Akwai closed source intelligence, wanda shi kuma wannan bayani ne wanda ba kowa ake so ya gani ba, hasali ma ba kowa zai iya gani ba. Now, so misalin open source shine kamar yadda na ce, zaka iya shiga Google kai searching game da musulunci, ko kuma kai searching game da wani kabila, ko kuma game da wani mutum da kake so kai ka samu bayani akan shi. Misali, ya kai searching akan Obama, Barack Obama, shugaban ƙasar America kenan wanda ya sauka. Sannan kuma zaka iya yin maybe ka nemo bayani wanda suka shafi misali Muhammadu Buhari, shine president ɗinmu na ƙasar Najeriya a yanzu. Sannan kuma za ku iya yin kowane irin bincike dai da kake so ka yi a cikin internet. Wannan shi ake kira open source. Matukar in kai searching ɗin wannan target ɗin nan naka, so zaka samu bayani game da shi a cikin internet, okay? So shi ake kira da open source. While closed source shine bayanan da ba za ka iya ganin su ba, bayani wanda suka shafi misali banki, yanda banki take harƙalla, ya transaction suke taking place a cikin computer ko kuma a cikin duniyar bayanai, okay? Kun ga ba ku da hurumin da ku ga wannan transactions din wanda suke bayyana a cikin ainihin database din wannan bankin ko kuma kamfani. So kun ga cewa wannan is a closed source information, information ne wanda ba za ka iya ganin shi ba kai tsaye, hasali ma haramun ne gare ka da ka gan shi, okay? So wannan kenan. So wannan shine bambancin tsakanin open source, that's OSINT kenan, open source intelligence, da kuma closed source intelligence. Inda a ire-iren open source muna da na farko wanda za mu kira shi da OSD, okay, OSD bi ma'ana open source data, wanda za ku iya kiran shi da primary ko kuma tattara bayani wanda ba shi da ma'ana gaba ɗaya. Wannan shine first phase na tattara bayani. Kira shi da OSD, inda muka ce bayani ne wanda za ka tattara bayani ne wanda ba shi da ma'ana kwata-kwata. Just like yadda muka yi bayani akan data, mun ce tattara bayani ne wanda ba shi da ma'ana, okay? So haka zalika muna da abu na biyu wanda ake kira da OSI, OSINT, okay? OSINT bi ma'ana open source information, okay? Open source information, ko kuma ku kira shi da secondary information, ya ƙunshi bayani da aka sarrafa mai ma'ana, okay? Bayani ne wanda yake da ma'ana, just like yadda muka yi bayani game da information, mun ce bayani ne wanda yake ma'ana ko kuma aka yi processing din shi, wanda aka sarrafa shi, aka sarrafa ainihin data din ya bayar da bayani mai ma'ana, okay? So wannan shi ake kira da OSINT, okay? Now, so na uku wanda ake kira da OSINT, okay? Source intelligence haɗakar primary da kuma secondary sources ne na OSD da kuma OSINF, okay? OSINT, OSINF da kuma OSD, bi ma'ana open source data da kuma open source information. So bayan ka tattara data, kana da buƙatan ka sarrafa shi zuwa bayani mai ma'ana. Haɗakar wancan data ɗin da kuma wannan bayani mai ma'ana ɗin shine zai baka OSINT, bi ma'ana tattara bayani that is publicly available, wanda kowa zai iya gani, maybe in ya gani zai gamsu da shi, okay? Yanzu mu kaddara kai googling "what is an acid", za a baka bayani dangane game da acid, okay? So wanda kuma kusan kowa ya shaida wannan definition din, ya kuma tabbatar da sahihancin wannan definition din acid din, okay? Wannan shi ake kira da OSINT. So OSINT na gaba shine ake kira da OSINT V, okay? OSINT V, OSINT hyphen V, bi ma'ana OSINT, open source intelligence validated, okay? Bayani ne wanda ba shi da alamun kuskure ko kaɗan a cikin bayanin, okay? So kun ga cewa wannan OSINT V ɗin nan shine mataki na ƙarshe, ko shine irin OSINT na ƙarshe wanda sai ka gama wayannan ƙwaya ukun sannan za a zo kan shi, wanda shine bayan ka tattaro bayanin da ba shi da ma'ana, ka tattaro wanda yake da ma'ana, sannan kuma kai combining mai ma'anan da mara ma'anan, ka tace ka gane wanne ne ainihin bayanin da ya kamata ka ɗauka. Sannan daga ƙarshe za ka zo kai extracting cewa to ga ainihin abin da ka tattara, ko ga ainihin bayanin game da target ɗinka da ka tattara, wanda shine babu alamun kuskure ko kaɗan a ciki. So wannan kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, kada da cika su da surutu, inda za mu fantsama cikin ainihin practical aspect ɗin wannan bidiyon, inda za mu ga amfanin da Google yake yi wajen tattara bayanai, okay? So Google is one of the sources, wanda source ne mai ƙarfi wajen tattara bayanai game da kowane irin target ɗin ga, okay? So za mu kira wannan mu ce amfani da Google wajen tattara bayanai, okay? Wajen tattara.
Bayanai. Okay, so wannan bayanan sun kasance public available bayanai ne, wanda shine ake kiransu da open source, kowa zai iya gani. Okay, na so za mu je kai tsaye zuwa Google, inda za mu fara. Yanzu za mu ɗauki target. Okay, target ya kasance a Cyber Exploit Hausa. Okay, shine target ɗinmu now. So target ɗinmu kenan. So yanzu za mu je mu fara bayani game da cyber exploit, ko mu ce bincike game da cyber exploit a online ta Google. So kai tsaye za mu je mu buɗe browser namu, inda zan yi maximizing ɗinta saboda mu ga abubuwan da za mu yi. Ok, so kamar yadda muka ce, target ɗinmu shine Cyber Exploit Hausa. Ok, so za mu rubuta shi a cikin Google, sannan mu danna enter, ko kuma mu searching kenan. Na so kamar yadda ke gani, muna da link na farko inda muna da https www.youtube.com. Wannan channel ne, kamar yadda ke gani, gashi ya bayyana mana. Ok, so abin da za mu shine za mu yi opening ɗin shi, mu right click akai, sannan mu buɗe shi a new tab. So a kafin ya gama buɗewa, muna da wani YouTube channel again, sannan kuma muna da na Twitter. Ok, shi ma za mu yi right click mu buɗe shi a new tab, saboda muna gathering information ne. Na wannan ma na Twitter ne. Okay, so haka zalika muna da na Facebook, shi ma za mu yi right click mu opening din shi a new tab. Okay, so baya ga Facebook, muna da wani website https.indorizo.mob. Wow, I have no idea ko me ana shi ma, bari mu buɗe shi. Okay, na muna da wani Kali Linux a cikin computer ɗinka ta Windows. Okay, benicious.com, benisnews.com. Okay, so sunan wannan website ɗin kenan, wanda ban ma san ko mene ba ne, amma kuma duk da haka cyber exploit ta bayyana anan kamar yadda ke gani. Okay, so ga wani nan, Durusul Lughatul Arabiyya, darasi na 3 C domin ƴaƴan ko menene. Okay, so bari dai mu buɗe shi ma. Okay, barka da warhaka, wani website ne shi ma na admission2.unab.edu. Okay, so I have no idea dukkanin wayannan pages ɗin. Okay, so bari mu je page na biyu game da cyber exploit. So muna da wani the Cyber Mentor. Okay, muna da bbc.com. Okay, babu cyber exploit, Hausa ne kawai a ciki. Okay, muna da built in ta yadda waye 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 waye. Okay, so ya kamata, okay, yes, so exactly gashi mun samu cyberexploithausa.blogspot.com. Okay, shi ma is very very important, zamu buɗe shi, zamu ɗauke shi. Okay, zaka iya zuwa ka dudduba sauran pejikan inda akwai cyber exploit. Okay, wow, Telegram. Okay, yes, so ga wani nan shi ma za mu buɗe shi na Telegram. Okay, now so kun ga wannan just a single search ne da muka yi a cikin Google. Okay, kun ga ya bamu as much information as possible game da target ɗinmu wanda muke so mu tattara bayani game da shi. Okay, so jama'a, ba wai ina cewa ku tattara bayani ba ne game da ni ko kuma wani abu, ina nuna muku yadda ake yin tattara bayanan ne. Okay, so please kar ku yi hacking ɗina, kada kuma ku tattara bayani game da ni. Okay, so this is just for fun. Okay, now bari mu ga page 5, akwai wani abu mai muhimmanci a ciki. Python programming harshen Hausa gabatarwa. Wow, I have no idea dukkanin wani site ne wayannan da suke. Open a new tag. Okay, Hausa Tech. Yanda 'yan Yahoo suke nemo bayanai da BVN. To, ba fa ban san yadda aka yi wani abu. Okay, so ina wajen Hausa Tech ɗin nan? Wow, shi ma ba cyber exploit. Okay, so abin da search ne yake mana shine za ku ga cewa yana kuma na combining duk inda akwai Hausa zai nemo mana, duk inda akwai cyber exploit zai nemo mana. So amfanin straight search kenan. So kamar yadda kuke gani a wajen search bar ɗin nan, abin da browser za ta yi shine za ta nemo mana kalmar da ta shafi cyber exploit a cikin Google ko kuma Hausa a cikin Google. Za ta tattara wannan kalmomi ƙwaya biyu, kowanne ya faɗo a ciki za ta iya amfani da shi, za kuma ta iya jimillanta shi gaba ɗaya. Ok, shi yasa kuke ganin abubuwa da yawa da yawa a cikin search ɗin nan da muka yi, wanda ni kaina ban ma san da wayansu ba, kuma duk sun ce ya shafi cyber exploit Hausa. Ok, now so wannan shi ake kira da simple search, nemo bayani akan komai. Simple search da zaka yi kenan a Google, ka rubuta sunan abin kai tsaye ba tare da ka yi specifying abin da baka so ya dawo ma da su ba. Yanzu misali muna so ya dawo mana da cyber exploit, amma muna so ya cire mana duk wani abu wanda ya shafi misali, bari mu ce MP3. Okay, duk wani abu da ya shafi MP3, bari mu yi danna search. Okay, so amfanin kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga cewa na yi amfani da minus mp3. So amfanin minus ne shine yana hana page nemo irin wata kalmar da baka so ya nemo ma da ita. Okay, shi yasa na yi amfani da minus mp3.
The Bluetooth device is ready.
Ba na so ya dawo min da wani abu wanda ya shafi a cikin search ɗin nan, ba na so ya dawo min da mp3. Okay, so wannan shine yadda ake cire wani abu a cikin search da kake so ka yi. Okay, so zaka sa minus, sai ka rubuta sunan wannan abun. Okay, sannan kuma akwai plus, wanda plus shi kuma kana lalubo kalma a cikin title ɗin ko kuma document ɗin search ɗin nan da kake yi. Misali, nan muna da Cyber Exploit YouTube, wannan shine title ɗin wannan link ɗin. Okay, sannan kuma ga document ɗin, wannan rubuce-rubucen da ya faɗo a ƙasa shine document ɗin. Okay, na so duk da dai na yi bayani game da minus, yadda zaka cire wani abu a cikin search result ɗinka. Yanzu misali ba ma so ya dawo mana da, za mu ce duk wani abu da ya shafi Cyber Exploit Hausa ya cire mana misali YouTube. Ba ma so ya dawo mana da wani abu wanda ya shafi YouTube. Okay, so za mu ce minus YouTube, sai mu danna enter. Okay, za ku ga cewa duk wani abu da ya shafi Cyber Exploit Hausa ba zai dawo mana da shi da YouTube ba. So yana search ne. Okay, kamar yadda kuke gani, kun ga cewa wannan yana ba mu suggestion ne, shin muna nufin kaza, tunda sun san cewa akwai YouTube. Okay, so amma an kun duba za ga cewa can ƙasa muna Cyber Exploit on Twitter, Cyber Exploit wani website daban, download koyan.mp y.y. Kamar ke gani duk gashi, amma bai dawo mana da na YouTube ɗin nan ba. Cyber Exploit Hausa, Afe, Cyber Exploit Blogspot, ok.com, Telegram. Okay, so two pages ya dawo mana a madadin five pages kamar yadda ya dawo mana da shi a ɗazu. Okay, so haka zalika zaka iya cire dukkanin wani abu wanda misali baka son YouTube, baka son bar mu ce Twitter, ba ma so ya dawo mana da abin da ya shafi Twitter, sannan kuma ba ma so ya dawo mana da abin da ya shafi Telegram. Okay, sannan kuma ba ma so ya dawo mana da abin da ya shafi misali oh my God, what is the name, Facebook. Okay, so muna da 85 results a cikin second ɗigo 44. Okay, muna da movies.ninja.com. Wannan kenan. Ba na son bidiyon ya tsawo kamar yadda na yi bayani. So abin da zamu yi shine bayanan da muka tattara shine zamu zo mu rubuta a nan. Okay, so zamu rubuta report. Okay, so da me da me muka tattara? Na farko muna da YouTube channel da Cyber Exploit na tana ana. Okay, Cyber Exploit Hausa. Mun samu bayani a cikin mene? Twitter. So baya ga haka, a cikin Facebook kuma, Facebook mun samu wani page mai suna Cyber Exploit. Okay, so bari mu buɗe wannan page mu tabbatar da shi ne. Daga na Facebook ɗin nan, facebook.com/cyberexploit166 ne ma. Okay, za ku cewa muna da 166, muna Cyber Exploit ko kuma Cyber Exploit 166. So bari mu sa wannan duka biyan, za mu ce Cyber Exploit ko kuma Cyber Exploit 166. Okay, na so wannan kenan game da Facebook bayan da muka samu. Sannan kuma a wani website mai suna intherizzle.mob muna da Cyber Exploit Hausa. Oh my God, amma mutane da yawa suna amfani da bidiyoyi na fa ba ma sani ba, so ba ma san da wannan abun ba. Okay, so intherizzle.mob mun samu me muka samu? Mun samu Cyber Exploit Hausa. Okay, sannan kuma a cikin wancan site ɗin beninius.com, bari mu je zuwa ga wannan website ɗin na Durusul Lughatul Arabiyya ɗin nan. Okay, muna Durusul Lughatul Arabiyya darasi na 3. Bari mu ga ina Cyber Exploit ɗin ta bayyana. Okay, gashi nan, Cyber Exploit Hausa, koyi Turanci da Hausa da wannan app ɗin. Okay, so shi ma muna da buƙatar shi, mu ce website na 3. Mun samo bayani game da wani website mai suna octest.pmdata.org. Mun samo wani bidiyo, wani abu wanda ya shafi, an ce koyi Turanci. Okay, koyi Turanci ko Hausa. Okay, so wannan abun da muka samu kenan a wannan website ɗin.
Okay, sannan kuma muna da wani website, cyberexploithausa.blogspot.com. Wow, so this is amazing. Wannan ya nuna cewa ma na Cyber Exploit ne. Okay, za mu ce website na huɗu, wanda shine main website. Zamu ce cyber exploit hausa dot blogspot.com. Okay, so inda za mu ainihin tattara bayani game da real abubuwan da suke da muhimmanci a nan, sai mun sa wannan. Wannan yana nuna alamun cewa dukkan shi na Cyber Exploit Hausa ne. Okay, aka zalika idan kuka je cikin site ɗin, za ku ga cewa wannan exactly abubuwa na ne wanda nake ɗorawa a cikin blogspot ɗina. Okay, now so haka zalika a cikin Telegram muna da Cyber Exploit Hausa, kuma ga logo ɗina kamar yadda kuke gani. Kun tabbatar da cewa wannan shi ma abu ne wanda ya shafi Cyber Exploit. Okay, so zamu ce Telegram, zamu ce muna da Cyber Exploit, okay, Hausa. To kamar yadda kuke gani, ga dai shi mun tattara bayanai da yawa da yawa a ciki wanda suka shafi YouTube, Twitter, Facebook, website ɗin guda huɗu, sannan kuma ga Telegram. Okay, so can we gather as much information as possible? Yanzu misali mun cire babu YouTube, ba Twitter, ba Telegram, babu Facebook. Okay, sannan kuma bari mu cire wannan indireasel.org, okay, .mobi, shi ma bari mu cire shi. Duk wani abu wanda ya shafi Indireasel ya cire mana shi. Okay, so bari mu sake searching akai. Okay, movies.niger. So abubuwa da suna ta fitowa, ga dai suna iri-iri wanda kalmar Cyber Exploit Hausa ta bayyana. Okay, so abin da ya sa a bidiyon mu na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda ake searching. Yanzu ba ma so Hausa ko Cyber Exploit ya kawo mana bayani wanda ya shafi Hausa ko Cyber Exploit. Cyber Exploit kawai ƙwaya ɗaya muke so. So za mu yi amfani da quotation ne, okay, inda za mu sa dukkan shi a cikin quotation haka. So amma zan bar wannan sai a cikin bidiyon mu na gaba. Okay, so bana son bidiyon nan ya yi tsawo, duk da kamar yadda kuke gani ya ɗan yi tsawo sosai. So wannan kenan. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure da kaga ya kamata ku sanar mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin nan wannan bidiyon ko kuma a cikin description, ta inda za mu amsa muku kai tsaye insha Allah. Na so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.